Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Niger Inter Hebdo, wacce ta mai da hankali akan abubuwan da suka faru a ranar 24 ga watan Oktoba a ƙauyen Tamu. Sanarwar ministan tsaron ƙasa game da wannan lamari na cewa mutane bakwai suka rasu, wasu 25 suka ji rauni bayan kakkaɓar da sojoji suka yi a mahaƙar zinare ta bayan fage da ke Tamu, inda bayanai suka yi nuni da cewa 'yan ta'adda sun ɓoye makaman da suka sata bayan harin da suka kai a tashar bincike ta garin na Tamu da ke mashigar gandun dajin Parc du W kusa da iyakar Burkina Faso. Jaridar ta ambato ministan cikin gida a ƙarshen ziyarar da suka kai da manema labarai a wurin da abin ya faru yana cewa ba abin da za su ɓoye wa 'yan Nijar a game da wannan al'amari. Hamadu Adamu Sule wanne ya ƙaryatar da abin da ya kira shaci faɗin da wasu ke yaɗawa, ya ce shugaban ƙasa ya umarce su da kada su ɓoye komai game da zahirin abubuwan da suka wakana. Jaridar Le Canard en Furie ta ce gwamnati ta kafe a kan bakanta ba tare da bayar da wasu ƙwaƙƙwaran hujjoji ba dangane da ɓarin wutar da aka yi a Tamu, a ƙoƙarinta na neman hanyoyin gamsar da jama'a su yarda cewa babu ƙanshin gaskiya a labaran da ke yawo a kafafen sada zumunta, waɗanda ke cewa fiye da mutane 150 ne suka mutu. Wato dai hujjojin da take bayarwa game da kashe-kashen da aka yi suna kama da zancen 'yan matan amarya. Babu wanda ke neman katsewa jami'an tsaro hanzari, saboda kowa ya amanna suna aiki tuƙuru don ganin an murƙushe 'yan ta'addan da ke hallaka bayan Allah a kowace rana. Jaridar ta ce bayanan da ƙungiyar Emso Sandoye ta bayar bayan kai ziyara a ƙauyen na Tamu sun sha bamban da waɗanda hukumomi suka faɗa, domin a cewar wannan ƙungiya kabura tara suka gani saɓanin bakwai ɗin da aka faɗa a hukumance. Jaridar L'Eclosion ta ce an shigar da wani ƙudurin dokar ƙarin kuɗaɗen alawus ga 'yan majalisar dokokin ƙasa a ɓoye, abin da a fili ke nunin an saɓawa ayar dokar majalisar ta 62. A ɓoye 'yan majalisar suka gabatar wa gwamnati wannan ƙuduri, kuma komai ya gudana cikin duhu har zuwa lokacin da jaridar L'Enquêteur ta bankaɗo abin da ake shirin ƙullawa. Alhali yau shekaru sama da biyu kenan da ma'aikatan majalisar ke jiran ganin shugaban majalisa ya saka hannu don ganin an soma aiki da sabon kundin ma'aikatan majalisar dokokin ƙasa. Jaridar ta ce a wani lokaci wata majiya ta ce wai rashin kuɗi ne ya hana a fara aiki da sabuwar dokar ta mutanen da ke aiki a majalisa daga Litinin zuwa Juma'a a tsawon watanni 12 na kowace shekara, a yayin da su kuma 'yan majalisar galibinsu ba sa zuwa taro akai-akai sai sun ga dama, suna ta ƙara ɓullo da hanyoyin azurtar da kansu. Wato idan abin da ya shafi 'yan majalisa ne ba za a rasa kuɗaɗe ba kenan ko? Jaridar L'Actualité ta ruwaito cewa matsaloli sun yi katutu a jami'o'in gwamnati ko kuma a baki ɗayan makarantun boko. Ya zama wajibi a guji kaucewa ɓarkewar tarzomar ɗalibai, alhali an san da cewa mafi yawancin matsalolin da ake fuskanta abubuwa ne da za a iya magance su a take yanke, domin a irin wannan yanayi ƙyas ake jira za ka ga wutar rikici ta tashi. Alhali a yau ƙasa na cikin mawuyacin hali, abin da ya sai ka ce da gangan aka kitsa matsaloli can da nan. Jaridar ta ce bai dace a yi wa matsalolin ilimi riƙon sakainar kashi ba, domin matsala ce da ke iya haddasa wasu matsalolin na daban a ƙasa. A tsaya a saurari mutane, a zauna da su a kan teburi, Ita ce hanya mafi a'ala, domin a yarda an yi kuskure a koma a gyara shine girma a wajen maza, ba wai a yi ƙememe ba a kan abin da ke zama tamkar tarfa man fetur a wutar rikici. Jaridar Murya ta ce da alama an samo mafitar ƙalubalen da ake fuskanta a ƙoƙarin karantar da yara 'yan Nijar da na Mali da ke jihar Tilaberi, domin bayan ɗalibai 17,000 ɗin da tuntuni suka shiga ajin karatu, ana sa ran shigar da wasu yaran sama da 55,000 a cibiyoyi sama da 20 da aka yi tanadi. Jaridar ta ce rangadin shugaban ƙasa na baya-bayan nan a jihar ta Tilaberi ya taimaka wajen samun ci gaban wannan babban shiri na baiwa yara damar soma karatu a yankunan da matsalar tsaro ta hana wa jama'a sukuni, saɓanin yadda a lokacin baya wasu suka yi ta tsegumin cewa makomar ilimin irin waɗannan yara ta shiga cikin halin ƙila wakala. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce Sani Umaru ya shiga cikin halin damuwa, ya rasa ta inda zai bullo babban taron kwangaren MNSD nasara, domin a yanzu 'yar manuniya ta fara nuna alamun babban rikicin da ke addabar wannan jam'iyya, inda sake sabunta kwamitoci a jihohi ke fama da rigingimu kwatankwacin hatsaniyar da aka yi fama da ita a jajibirin zaɓen 2020. Jaridar ta ce a yayin da ake ƙoƙarin magance rikicin shugabancin da ya taso a reshen Maraɗi, sai gashi wata sabuwar takaddama ta ɓarke a reshen Zandar, bayan da wasu jigajigan jam'iyyar suka ba da sanarwar korar shugaban MNSD na jihar Damagaram, Abdu Adamu, lamarin da ya sa aka garzaya kotu domin ta raba gardama. Sai dai alkalin kotun ya sanar da su cewa abu ne da ke buƙatar dogon lokaci, saboda haka zai ƙaddamar da babban bincike. Jaridar Le Hérisson na cewa akwai buƙatar duba tsananin da ake yi wa wani rukuni na masu ababen hawa a kan hanyoyin zirga-zirgar Nijar. Matakin da aka sanar a kwanakin baya cewa shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa ya umarci 'yan sandan kula da zirga-zirga su yi wa baburansu takardu ya ƙayatar da 'yan ƙasa. Ta yaya jami'in da ke aikin binciken takardun ababen hawa zai binciki wasu alhali shi da kansa ba shi da takardu? A nan ya mai misali, da zaran ka dubi baburan irin waɗannan 'yan sanda za a gane su kansu ba su da takardu. Jaridar ta ce tun daga lokacin da 'yan sandan zirga-zirga suka yi takardu sakamakon matsin lambar da suka fuskanta daga shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, sun rikice da matsa lamba ga masu ababen hawa. Binciken takardun babura dare da rana, wani zubin ma za a ga kamar za a ba hamata iska, yayin da wasu 'yan sandan ke bin masu ababen hawa da gudu duk da irin hatsarin da abin ka iya haddasawa. Saboda haka ya kamata a rage tsanani wajen binciken takardun ababen hawa don gujewa tayar da fitina, duk da yake doka ta ba da damar a yi bincike. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da.